Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falastinawa da Yahudawa a karo na tara. A inda a wannan karon za mu kawo muku jawabin shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Muhammad bin Usman Kano, wanda cikakken masani ne game da abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya da rikicin siyasar duniya. Malam ya tsokaci game da wannan batu, inda malam ya ba da tarihin su Yahudawa da irin yadda suka aro sunan annabin Allah, Annabi Ishaqa, suka raɗawa kansu, suka yaudari Larabawa, suka zo yankin su, suka riƙa siye filaye, suka riƙa fataka da kuɗi. Su kuma a lokacin suna fama da matsin rayuwa da talauci, suka dinga siyan musu da gonakinsu, gidajensu, har suka yi ƙarfi, kuma suka riƙa canjawa yankunan da suke siya suna. Kamar yadda malam ya ba da misali da yadda mu ma a nan Najeriya, a arewacin Najeriya, a Kano, Kiristoci sun zo daga kudu, sun zo sun mamayi wasu yankuna, sun raɗawa waɗannan yankuna sunayen unguwanninsu. Kamar da malam ya ba da wannan misali da jima Sheikh Amin Ibrahim Daurawa ya taɓa tsokaci akan wannan matsalar da malam ya magana, har yake ba da shawara da cewa bai kamata al'ummar Kano su riƙa barin su suna ƙara faɗaɗa su ba. In suna ƙara faɗi za su buɗa su, sai zama da sun zama su ne a tsakiya. Za a wayi gari al'ummar Kano sun zama a bayan gari, su kuma su ne a tsakiya, sai su da suna ikirarin su ne 'yan asalin wajen. To irin wannan ce ta faru a ainihin wato Syria, inda iyayensu suka yi sakaci, gashi kuma yanzu 'ya'yan suna shan wahalar al'amarin. Bayan wannan malam ya tsokaci a taƙaice game da Hamas da manufofinsu da irin nasarorin da suka ci a cikin wannan farmaki. Da ƙarshe malam ya rufe da kira ga al'ummar musulmai da su yi musu addu'a a cikin wannan halin da ake ciki.
1948 a watan Mai aka kafa wata ƙasa da ake kira wai Isra'il. Kulura wai ina wai waitawa. Saboda wannan ƙasa da aka kafa ta, jini na mutane, menene jami'in jini ne? Jinaye. Hausa ta yi? Khalas. Da ƙwaƙwalen mutane suka kafa wannan ƙasa, kuma sai suka ɗauko sunan Annabi Yaƙub suka ba kansu, wadan a yadda da su. Annabi Yaƙub sunan shi Isra'il. Haka ne? Wa zai bani ayar da Allah ya kira shi Isra'il? Wa zai bani ayar? Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala. Qul fatu bi fatlu in kuntum sadiqin. Isra'il. Wannan suna kan zo a gaba biyu, ko ka ce Banu da Bani Isra'il, ko kuma Isra'ilan tsurarta. To shi Annabi Yaqub sunan shi kenan. Kuma Isra'il na nufin Abdullahi, Isra, Abdu, Allah, Allah. Kun ji wuri? Kuma wace sura ce ma aka sa mata suna suratu Bani Isra'il? Suratul Isra. Kuma a cikin sura ta 19 Allah ya ce me? Ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina. Isra'il. To sai suka ga bari mu ɗauko sunan mu ba kanmu, don kusan a ƙur'ani ma akwai sunan babanmu Isra'il. Shi duk mutum in yana son ya tallata mugunta sai raba da mutanen kirki. Ta tsine shekaru 30 da suka wuce ba a karɓe shi a Kano ba sai da ya raba da yana karantar da hadda ƙur'ani. Kuma kowa na so. ‘Yancin ɗan adam, ‘yancin ɗan adam. Abinda suke nufi su yi attacking tsarin rayuwar iyali na musulunci ne. Muna son mu haɓaka tattalin arziki, ba gaskiya ba ne. Ku yadda da abin da suke faɗi, daga nan sace da ku, to kada aurar da yaron in ba ta kai shekara 18 ba. To ku halatta auren jinsi namiji da namiji, to mace da namiji, LGBTQ+. Amma sai an fara fakewa da hankalinka. To haka mutum yake. Ko mai kama kifi ne baya sanya ma kifi ƙugiya zanƙalƙal sai ya raba mata tana. Ba haka ba ne?
Ai dabara ce, ɗabi'ar ɗan adam kenan. To aka kafa wannan ƙasa, suka raba wannan sunan annabin Allah Yaqub. Annabi Yaqub zai je yana kashe yara? A farɗa cikin mace mai ciki, a fidda ɗan a ba alade? A yi rumba mai a masallaci, mutane na sallah? Duniya ta yi shuru. Sannan ka ce musu Isra'il, sunan da yake nan. Shi yasa Sheikhin Malami Al'allama Mustapha Al'adawi Al-Muhaddith Al-Misri yake cewa la walan nusammiyahum Isra'iliyyin. Annabi Isra'il bari'un minhum, ba shi ba su. Ai kamar ka kira Kirista Masihiyun, na sha faɗa, kun sani ko? La yajuz. To amma dai sunan kenan a tafi. Kafin 1948 babu mutanen na auren Yahudawa. Suna warwatsa ne a duniya. Akwai irinsu a Ingila, iyalin gidan Cromwell, akwai su a Faransa, akwai Janissary a Rasha misali. To sai Ingila, uwar munafinci, sai ta yi kulli, aka yi wani taro da ake kira Balfour Declaration 1917. Sai suka shelanta, za mu ba ku ƙasa ta kakanninku. Asalin fitinar suka tuɗaɗo kuwa. Kuma da aka shelanta kafa ƙasar 1917, ba ta tabbata ba sai 1948, shekara 31 suna ta shirye-shiryen zuwa. Malam, aka dinga ganin tuɗaɗowansu, suka shigo suka mamaye wannan yanki. Shi suke kira Nakba, an-Nakbatul Ula. Kuma dole ka yaba musu a wani ɓangare, har an ce ma yaren Yahudancin ya kusa ɓacewa, amma sai da aka samu na Bayahude ƙwaya ɗaya, sai da ya matsa ya nace, sai da yaren ya dawo. Himma, amma kan ɓata. Kuma sai da suka shekara 30 da suna fafutuka, suka dinga sayan gonaki na mutane, sayan gonaki, sayan filaye. To wannan kuma shine plan ɗin da duk wanda ke son ya mamaye maka zai yi, ya dinga sayan shagunanku. Mu kuma ga talauci, mutum ya ga kuɗi ruwa sai ya mance da komai. Daga nan sai su canza sunayen unguwanninku. Yanzu in ba rainin hankali ba, ka ce a Kano akwai unguwa mai suna wai No Man's Land a Kano? Ka ce ba garin kowa ba? Kai ka je Enugu ka ce No Man's Land mana in zai yiwu. Je ka Zaria, ƙauye ne na musulmi da yawa, amma suka kama Kiristoci suka sa mai suna Graceland. Asalin sunayen ƙauyukan na ƙauyawan ya ɓace, an cika shi da coci. Me ke faruwa? Talauci. Gidan da za a sayar miliyan 1 sai su baka miliyan 5. Kaga wasu ka ce miliyan 5, Allahu akbar, ai salati 10 ga annabi. To a lokacin da baka san mutuncin kanka ba, abin duniya za ga mu da wulakanci inda kwaɗayi. To haka suka yi, wato Filistinawa suka mamaye wannan yankin ta hanyar kuɗi da kuma ƙarfin soja ma kai. Ai farko Uganda aka so a basu. Ya Uganda. Ina ma can aka tura su. Tare da ko ina fitina ne. Hitler sai da ya kashe wajen miliyan nawa, ko dai an kuzuta lamba ɗin. Abin da kira Holocaust. To suka je suka mamaye wannan yanki a hankali, a hankali, a hankali. Aka yi yaƙi 1967, ranar 7 ga watan June, suka ƙwace manyan garuruwa irin su Asqalan, garin Ibn Hajar. Suna kiransa Ashkelon. Yanzu haka Asqalan tana Isra'il, wanda ƙasar Filistin ne. Irin su Haifa, irin su Golan Heights, irin su West Bank. Na'am. To wannan yasa Falastinawa suka kafa ƙungiya irin su PLO. Sai shugabannin Larabawa suka dinga wato wasa da abin. Wasu suka ce to ai wannan struggle ɗin ba na musulunci ba ne, na Larabawa ne, ko musulmi ba ruwanku ciki. Inda suka samu matsala, matsala kenan. Aka zo aka ce a abin kawai na su ya su ne. Yanzu an maida abin kawai daga ainihin Hamas sai Hamas. Sai ƙungiyar Kata'ibu Al-Qassam, Izzuddin da kuma Saraya al-Qudus. To su ne kuma suke ɗanɗana ma Isra'ila Yadda kuke kiranta dutse a hannu ba aya ba. Za ka sha mamakin abin da ke faruwa. Tare da ga abin da ke faruwa da ake wa musulmi a Gaza. Yanzu kufa yanzu fa mun yi sallah, kowa cikin kwanciyar hankali ko? Za mu koma gidajenmu gun iyalanmu insha Allah. To yanzu haka mutanen Gaza ba su da wannan ni'ima ɗin yanzu. Sam ƙauyen gaba ɗayan kewaye shi. Abinci baya shiga, ruwa baya shiga. Ya Allah, ka kafar yaro can, cinya can, kafa can. Amma su ba 'yan ta'adda ba ne, shafu da mai ne. Amerika ta taho da makamai duk Turai, sai muka ce ku yi. Wallahi Allah ya alƙawari za a samu galaba a kanku. Lokaci ne. A Sheikh Dr. Usman Al-Khamis mai hukumatu minata yake cewa la yaghurrannakum at-tahalufat wat-ta'irat wal-mutafajjirat. Alƙawarin Allah ne. Wala al'umma wanda suka fi ku matsala ce ta lokaci kawai. Ta haka suka mamaye wannan yanki. Majalisar da ake ta ɗinkin duniya ta yi iya iyawa a baki kawai. Ta ce Isra'ila abin da ke yi ba daidai ba ne. Amma ƙarya ne, duk bakin ɗaya ne. Ƙuduri ya fi wajen 1000 ta sa ƙafa ta share. Daga cikin fitaccen ƙuduri akwai ƙuduri mai lamba 2334 na 2016, kwana-kwanan nan kenan. Suka ce abin da kuke yi mamaye wa mutane gidaje ne da ya daɗe da ba a taɓa samun irinsa a tarihi ba. To yanzu bala'in ma masallacin al'aqasa da aka yi Isra'i da annabinmu nan suke shiga. To shi ne su waɗannan bayin Allah da ba su da ƙarfi, ƙarfinsu Allah, da ba su da kowa, Allah shi ne nasu. Kuma suka ce ƙarfin mara ƙarfi rashin ƙarfin shi. Kun gane Hausa? Ƙarfin mara fantastic kenan, kaga da rauni ya kai rauni sai nemi taimakon Ubangiji. Wal hunaka aqwa min Allah rabbil alamin. To abin da ya rage musu kawai su haɗa kai, wannan haɗin kan shine kullum. Ba daɗi. To da haka makasudin wannan magana shine daga cikin bayanan da muku a taƙaice na baku, muna roƙo kowannenmu in ya je gida ya yi ƙoƙari ya hana ido bacci ko raka'a biyu ka roƙa musu Allah. Don girman Allah ku yi haka. Za ka ji abin ya taɓa zuciyarka. Mun yi magana a wani gari shekaran jiya, ya ce malam ka gani yanzu tsoho ne, ce ban da lafiya, zama da kyar, tashi da kyar, amma da ka faɗi wannan sai na ji ashe cikin ni'ima nake. Abin da ake musu a Gaza, an katse ruwa, an katse komai komai. Munafukan 'yan jaridun duniya sai a irin su BBC, shi yasa na ma daina sauraron su. Ko ma'aikatan namu na Hausa ne, to abin da aka ce su shi za su yi, ai ba su da ra'ayin kansu, tunda neman kwabo suka je. To ka saurari me bata lokaci. Ba kuma BBC kaɗai ba ne, duk kafofin haka suke na yammacin duniya. Al Jazeera ita take ba da labarin abin da ita ma saboda rigima da ke tsakaninta da ainihin su ƙasashen Laraba. Yanzu an bi Isra'ila ne ake bi ake rarrashinta, tunda har tana kiran kanta, tana kiran sojojinta the unconquerable army. Sojin da ba a isa a taɓa su ba. Malam sai 7 ga watan nan na Oktoba, Asabar da ta wuce, sai suka ga abin mamaki. Suna da wasu rindima-rindimin mashin da ake kira dome, wato alƙubbal hadidiyya. Idan su 'yan Hamas sun jefa musu makami mai linzami, waɗannan domes suke cafke su, su zubar da su, suka kaɓe su. Shekaru 2 sai suka ga wato kashi 80 cikin 100 na abin da aka jefa dome ɗin ta kasa. To mutanen nan fa bayan da muka san su ba, da dutse suke jefa mana, sun kuma makami mai linzami, ku ji tsoro. To abin da ya ƙara tada hankalinsu Asabar da ta wuce ranar 7 ga wata, sai ga su har cikin Tel Aviv. Yanzu haka filin jirgin saman Isra'ila Ben Gurion Airport baya aiki.
An tsayar, sun tsorata, sun rikice. Kullun cikin kaskanci suke. An gane ko? Duribat alaihimul maskana zilla aziltun suka, kullun cikin kaskanci da talauci, makamin da sauransu. In ba ka ba, dan me ƙasashe nawa suka tsorata suka zo? Sai aka tambayi wani wakilin Filistin, me za ka ce game da harin da Hamas ta kai? Sai ce, a yanzu baka tambaye ni shekaru 70 ba ana kashe mutane, baka yi magana ba, sai wannan lokaci da tura ta kai su bango? Yanzu da Rasha ta fada mai Ukraine kuna ta surutu, an je an mamaye, an mamaye, ba kwa maganin mamayen Isra'il da ta yi? To ai Allah ya ba da amsa, wal kafiruna humuz zalimun. To menene abin da za mu iya yi? Shine wallahi addu'a, wallahi addu'a. Yau addu'a ku ce Allahumma ansurhum alal mu'tadin, alal ghashimin, alal zalimin, alal mujrimin, alal irhabiyyin, yan ta'adda, terrorist. Ku roƙa musu Allah. Haka lokacin sallar dare, an gane ko? Masu cewa ai ba da wannan ake samun, to me za su samu nasara ɗin? Addu'a karkare na ta. Shafi'i na cewa a cikin diwani, atahza'u bid-du'a wa ma tadri bima sana'a ad-du'a'u sihamul layli, sihamul layli, ji Imam Shafi'i. Walakin lahu amadun likulli amadin qida'u. Sihamul layli la wal kulli amadin qida'u. Yace kana wasa da addu'a? Abin da yake cikin dare idan ka aika kibiya ce cikin dare wanda in ka cilla sai ta kai ga target ɗinta? Sai dai komai akwai lokacin da sai ya kai tukun. To da haka haƙƙi ne a kan mu roƙa musu Allah ya ba su nasara, Allah a ƙasa ta dawo hannun musulmi. Amma ta'addancin ya kai ta'addanci, zaluncin ya kai zalunci. An kama sojojinsu da yawa, adadi da yawa, adadinsu masu mutu. Kuma ka san abin da ke da matsala, wanda ba ka tsammani zai maka ya maka, ya fi ciwo. Saboda su Filistini sun saba da wannan abu, kusan kullum ana musu. Ku ne kuka ce kun fi ƙarfi a taɓa ku, sai malamai suka ce sai Allah ya tona musu asiri, ashe sojin ƙarya ne. Gashi an zo an shiga cikin gidanku, ina maganin kun fi ƙarfin a samu galaba a kanku, gashi har gidanku. To wannan so mun taɓe ne gare ku kenan, ku jira abin da zai biyo baya. Allah ka ji kan masu mutuwar shahadar su, manyan su Allah ka ciyar da su, ka tufatar da su, ya rabbal alamin. Ƙasashen Larabawa da suke yin abin da ake kira at-tatbi, mai tatbi, a zo a zauna lafiya. An yi zama a Oslo shekaru 30, me aka samu? Har Yasser Arafat ya mutu, me ya faru? Mahmud Abbas shugaban Falasɗina, me suke yi? Duk yaransu ne kawai. Me za ka yi da irin shugabannin Misra misali? A zudda jinin mutane kuna kallo, kun ja baki kun yi shuru, kuna ganin kuna da ni'imomi? La ilaha illallah. Duk jinin da ya ɗiga kuna da iko, ba ku yi magana ba, ba ku yi Allah wade ba, condemnation ma fi ƙarfinku. Sai fitowa kuke wai ƙungiyar Larabawa suna Allah wadai da kashe farar hula da ɓangarorin nan guda biyu suka yi, Isra'ila da kuma Filistin. Ka ji fa? Shekaru 70 ana zuba jinin mutane. An kai su makura ne suka ce kai jama'a ya isa haka. Suka fito da wani yunkuri mai suna Tufanul Aqsa. Suka ce imman nasar wa imman shahada, ba duk mutuwa za a yi ba. Shi ba Yahudi shi ke tsoron mutuwa. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wa ma huwa bimazalzal. Ba shi kenan ba. To menene? To Allah ya taimake su ya ba su nasara. Abu na uku na ƙarshe, shi ma na baku ne a taƙaice.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.